إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على إمام المتقين ورسول رب العالمين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة, وابعثه مقاما يغبطه الأولون والآخرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta farko ta watan Ramadan na wannan shekara ta dubu ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 1447. Kuma za mu yi majalisi na farko na majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a dukkan watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Muna farawa da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya mu muka sheji farawa wato farkon wannan wata. Alhamdulillahi awwalan wa akhiran. Muna ta addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya isar da mu watan Ramadan. Gashi Allah ya isar da mu. Allah ya ba mu tsawon rai har mun sake ganin wani Ramadan ɗin bayan wani Ramadan. Wannan ni'ima ce babba da muke gode ma Allah a kanta. To kamar yadda muka roƙi Allah kan Allah ya sanya mu ga watan Ramadan, haka muka roƙe shi kan Allah ya mana muwafaƙa da mu tsaya a cikinsa da kyakkyawan aiki na azumi bisa imani da neman lada, da sallar tarawih, da karatun alƙur'ani da sauran ayyukan ibada bisa imani da neman lada. Muna roƙo kamar yadda Allah ya amsa addu'anmu ya nuna mana watan Ramadan, haka nan ma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana ya karɓi addu'anmu a cikin samun yin wannan ibada yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so, kuma ya yarda da mu a cikin wannan wata ya sanya mu cikin ‘yantattun bayinsa. To kamar kowace shekara mukan yi gabatarwa akan wato muhimmancin kusantar Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, saboda mu daɗa ƙara tunatar da kawukanmu wannan wato alaƙa da muke rayar da ita a cikin watan Ramadan na kusantar Alƙur'ani ta hanyar yin majalisai na tafsirin Alƙur'ani da kuma karatunsa a cikin sallar tarawih, da ƙoƙarin yin sauka daidai gwargwado a cikin sallar tarawih, da kuma yadda ɗaiɗaikunmu kowa yake da nasa wurdi na tilawar Alƙur'ani a cikin wannan wata. Wannan tunatarwa tana da muhimmanci saboda wato alaƙar da ke tsakanin azumi watan Ramadan da Alƙur'ani. Tunda watan Ramadan watan Alƙur'ani ne, kamar yadda Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Saboda haka watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Kuma asali a cikin wannan alaƙar tamu da kusantar Alƙur'ani daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ne, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ajwadan nas, ya kasance shine yafi kowaɗanne mutane kyauta.
Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, mafi kyautar da baiwar da yake yi a cikin watan Ramadan ne. Wa kana hina yalqahu Jibril, yayin da Jibril yake haɗuwa da shi, fayudarisahu alquran, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bitar alqur'ani tare da mala'ika Jibril. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya haɗu da mala'ika Jibril, to ya kasance yafi wato yawan kyauta da ƙarfin kyauta fiye da iska wadda aka sake ta tana bugawa, wadda take ɗaukan komai da komai wato. To wannan ya nuna cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowane dare, kamar yadda ya zo ma a cikin riwayar, kowane dare mala'ika Jibril yake zuwa suke mudarasar Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har a shekarar da ya zamanto ita ce shekararsa ta ƙarshe, suka yi hatama har guda biyu ta a tsakaninsa da mala'ika Jibril. To wannan ya nuna cewar, ya nuna ma magabata na ƙwarai kan wato in wannan wata ya zo su fuskanci Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin wato malaman Imamu Malik, Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, babban malamin hadisi, ya kasance yana cewa watan Ramadan tilawar Alƙur'ani ce da ciyar da abinci. Tilawar Alƙur'ani ce da ciyarwa. Ya ɗauki wannan kaga daga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana waɗannan abubuwa guda biyu: tilawar Alƙur'ani tare da mala'ika Jibril da kuma yawan kyauta, yawan kyautar ta kowace fuska. To don haka ya kasance sauran magabata su ma haka suka kasance suna mayar da hankalinsu akan tilawar Alƙur'ani. Ba a so mutum ya zamanto al'adarsa ya rinƙa saukar Alƙur'ani ƙasa da kwana 3 yana saukewa, saboda hadisin Ibn Mas'ud cewa wanda duk ya karanta Alƙur'ani yayi sauka ƙasa da kwana 3, to bai samu fahimta ba. Don haka, amma banda a watan Ramadan. A watan Ramadan kam mutum zai yi tilawar Alƙur'ani gwargwadon iko. Magabata na ƙwarai akwai waɗanda suke sauka har sauka 60, kamar yadda Imamu Shafi'i yake sauka ta rana da sauka ta dare. Akwai wanda kuma yake sauka 30, sannan yake sauka 33, sauka a kullun da rana sau ɗaya, sannan in goman ƙarshe sun zo a cikin sallar tarawi da yake yi a duk kwana 3 yayi sauka, sai ya sauka 33, kamar Imam al-Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, almajirin almajirin waɗannan magabata, wanda ya rubuta mana Sahihul Bukhari, wanda suke ganin kan cewar ake magana akan cewa ba a da ruwa da shi, ba a da tsaki da shi sai da Alƙur'ani. To ga alaƙarsa da Alƙur'ani, shi ya fi ka sanin Alƙur'ani, shi ya fi ka kusa da Alƙur'ani. Baka sami irin wannan martabar ta alaƙa da Alƙur'ani ba. Imamu Malik rahmatullahi alaihi, idan watan Ramadan ya zo, duk shekara muna maimaita wannan, yana barin majalisin karantar da hadisi da majalisin amsa fatawa ya fuskanci karatun Alƙur'ani daga mushaf, tare da cewa mahaddaci ne, amma ya fuskanci karatun Alƙur'ani daga mushaf, domin karatun Alƙur'ani daga cikin Alƙur'ani ya fi lada bisa karatunsa da zuci. Kamar yadda wata ran muka yi bayani a cikin majalis ɗinmu a wannan masallaci mai albarka cewa tilawar Alƙur'ani da tafi kowace daraja ita ce mutum ya karanta Alƙur'ani a cikin sallah, ya zamanto wurdinsa na karatun Alƙur'ani ya sa shi a cikin sallah, sawa'un sallar farilla ko sallar nafila ko sallar dare ko nafilar dare ko nafilar rana, ya zamanto yana tilawar ta Alƙur'ani a cikin sallah. To wannan shine daraja mafi ɗaukaka ta tilawar Alƙur'ani, saboda ta haɗa karatun Alƙur'ani a cikin sallah, ga hasana da ake samu ta karatun Alƙur'ani, ga kuma karanta shi a cikin sallah. Martaba ta biyu shine mutum ya karanta shi daga cikin mushaf, daga cikin Alƙur'ani.
Saboda ya haɗa ibada guda biyu, ibadar karatu da kuma ibadar kallon Alƙur'ani. Domin kallon baƙin Alƙur'ani shi kansa ibada ce, ita yin wannan ibada ne. Saboda a waɗannan haruffa da aka rubuta Alƙur'ani da su daga wajen Allah suke, saboda haka kallon su su ma ibada ne. To sannan martaba ta uku, mutum ya karanta Alƙur'ani daga hadda a zuciyarsa ba tare da yana kallon mushaf ba. To Imam Malik in Ramadan ya yi sai ya fuskanci karatun Alƙur'ani daga mushaf. Haka shi kuma Qatada bin Da'amat as-Sadusi, shi kuma idan watan Ramadan ya zo sai ya mai da hankali wajen tafsirin Alƙur'ani, wanda ya nuna kan cewar alaƙar magabata da Alƙur'ani bata tsaya akan kawai tilawarsa ba, bal hadda tafsirinsa a cikin watan Ramadan. Domin daga cikin fa'idar wato yin tafsirin karatun tafsirin Alƙur'ani da karanta shi shine ƙofofin fahimta suna buɗuwa yayin da mutum yake cikin ibadar azumi. Saboda ita ibadar azumi tana nesanta mutum daga tasirin shaiɗan a gare shi, saboda miyagun shaiɗanu ana kulle su cikin watan azumi. Sannan waswasi da zai zo ma mutum, shaiɗan yana yi ma mutum waswasi, amma ƙarfin waswasin shaiɗan ba kamar yayin da mutum ya ci ya ƙoshi ya biya buƙatun sha'awarsa ba. Yayin da mutum ya zamanto ya guji, ya ƙaurace ma sha'awar ci da sha da sha'awar iyali, to wannan yana sa zuciyarsa tana karkatuwa ya zuwa ga ma'anoni masu maɗaukakan ma'anoni, irin ma'anonin da ke cikin Alƙur'ani, fiye da idan ya zamanto ya take cikinsa ya samu biyan buƙatarsa. To saboda haka ya zamanto cewar tafsirin Alƙur'ani a cikin watan Ramadan yake da wannan ma'ana, saboda tasirin ma'anonin Alƙur'ani yayin da mutum yake azumi to ya fi bisa tasirinsa yayin da ba yana cikin azumi ba. Saboda haka irin abubuwa da ake samu na wato kusanta ya zuwa ga Allah, da kyakkyawan hali na samun tsoron Allah, da khushu'i na ƙasƙantar da kai, da ganin girman Allah, da ganin da jin gwaɓin maganar Allah, da wato farin ciki da kyakkyawan alƙawarin Allah, da kuma tsoro, tsorata da razana daga irin narko da yake zuwa a cikin Alƙur'ani yayin da mutum yake cikin azumi yake karanta su ko ake karanta masa a cikin tafsirin Alƙur'ani, sun fi tasirantuwa a cikin zuciyarsa fiye da a wajen azumi. To duk waɗannan suna daga cikin shawahid da ya nuna kusantuwar magabata na ƙwarai da Alƙur'ani. To kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana taufiƙi a wannan ƙasa tamu na wato yin tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadan a masallatai da majalisai, wanda yake kusantar da al'umma ya zuwa ga wato albarkar Alƙur'ani. Yana kusantar da al'umma ya zuwa ga albarkar Alƙur'ani. Na farko dai za a yi an bi tafarkin waɗannan magabata na ƙwarai, kuma koyaushe aka raya abin da yake sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tafarki na magabata na ƙwarai da suka yi riƙo da shi daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wato zai zamanto mabuɗi ne na alkhairai ga al'umma. Sannan na biyu, wato ana samun wato dama, ana samun taufiki na samun amsawar addu'o'i, saboda majalisai da ake karantar da Alƙur'ani, musamman in a cikin masallatai ne, to waɗannan majalisai sun sifantu da sifar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga riwayar Abu Hurairah radiyallahu anhu cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa nazalat alaihimus sakina wa zakarahumullahu fi man inda. Yace mutane ba su taɓa haɗuwa a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, suna karanta littafin Allah, suna yin darasinsa tsakankaninsu, face rahama ta lulluɓe su, face rahama ta lulluɓe su, kuma mala'iku sun lulluɓe su da fuka-fukansu, Kuma sakina, wato nutsuwa ta imani, ta sauka a gare su, kuma Allah ya ambace su a wajen waɗanda suke tare da shi. Allah ya ambace su a wajen waɗanda suke tare da shi. Su wane ne waɗanda suke wajen Allah? Su ne mala'iku makusanta da annabawan Allah manzanni, irin su mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfil, da irin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da su Annabi Ibrahim da Annabi Musa, da sauran waɗannan manya-manyan annabawa da ma annabawan Allah baki ɗaya. To Allah ya ambace, zai rinka ambatonsu a wajensu, ya ce ga wane da wane suna ɗakin Allah, a ambaci mutum da sunansa, da sunan mahaifinsa. Allah ya ambata ma waɗannan manya-manyan bayi nasa, ya zamanto kan cewa sun san da kai. Ya zamanto cewa sun san da kai. Yanzu ka ji mutum idan aka ce ai mataimakin shugaban ƙasa ya zo gari, ai a wajen da aka shiga wajen mataimakin shugaban ƙasa sai aka ce, sai aka ji mataimakin shugaban ƙasa yana cewa ina wane kuwa? In aka zo aka gaya masa yanda zai ji farin ciki, yanzu a ce har an san da mu, mataimakin shugaban ƙasa har ya san da mu, ya tuna da mu. To wannan rabbus samawati wal ard ne yake ambatonka, ko ba a wajen kowane gama garin mutane ba, a wajen almala'ul a'la. A wajen almala'ul a'la, waɗanda suke kowa yana farin ciki akan muwalati daga gare su, da jibintarsu, da jibintar lamarinsu, ko ya samu cetonsu ranar alkiyama. Domin waɗannan bayi na Allah suna ceto, mala'iku suna ceto, annabawa da manzanni suna ceto, bayin Allah salihai suna ceto. Saboda haka wannan yana daga cikin albarkar da ake samu a cikin samar da irin waɗannan majalisai a cikin watan Ramadan. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki muna gode masa da ya albarkanci ƙasanmu da samun irin waɗannan majalisai. Wannan kuma yana daga cikin albarkacin magabatanmu a wannan ƙasa, tun daga irin su Shehu Usmanu ɗan Fodiyo har aka gangaro har manya-manyan magabata waɗanda suka zo suka assasa irin wannan karatu, kamar irin waɗanda suka assasa shi a nan garin a gidan tun a Yakasai, sannan ya koma gidan sarki, da irin su Malam Abubakar Gumi wanda shi ma ya tayar, ya assasa shi, ya rayar da shi a masallacin Sultan Bello. Abin nan yake tafiya shekaru aru-aru, har yanzu wannan sunna sai ma ƙaruwa take yi. Muna godiya ga wannan ni'ima, kuma muna tawassuli zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa sakamakon irin wannan majalisai da suke mahallin kallon Allah ne, mahallu nazarillah, su ne wuraren da Allah yake kallo a bayan ƙasa. To Allah zai saukar da rahamarsa ga wannan ƙasa tamu. Irin ƙalubale da barazana da fitintunu da suka danno kai a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ya maganta mana. Maƙiya da suka fuskanci wannan ƙasa tamu da mummunan kaidi, suke nufinmu da sharri da kaidi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ije mana sharrinsu da kaidinsu. Fitintunun da suke nema su kunno kai a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ya kawar mana da su albarkacin waɗannan majalisai. Kuma ina kira ga 'yan uwa cewa yayin da muke cikin wannan majalisi, muna kyautata ƙaunar Allah cewa addu'o'inmu karɓaɓɓu ne, saboda mala'iku suna irin wannan majalisi da nassin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in kuma mala'iku suna waje, ana ƙaunar cewar idan kai addu'a Allah zai karɓa, saboda za su ce amin a cikin addu'arka. Shine abin da Alƙadi Iyad ya faɗa wajen fassara hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa idan kuka ji carar zakara, ku roƙi Allah daga falalarsa domin ya ga mala'ika ne. Alƙadi Iyad ya ce, wato wannan shaida ne akan cewar ganinsa da ya yi na mala'ika ya nuna halartar mala'ika a wannan yayi. To idan kai addu'a ka roƙi Allah falalarsa, shi wannan mala'ika zai ce amin, saboda haka ana ƙaunar addu'a za ta zamanto karɓaɓɓa. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi addu'o'inmu. To kada mu gaza, kada mu gafala. Muna cikin majalisin ana karatu, ka roƙi Allah. Ka roƙi Allah, Allah yana jinka, kuma mala'ikun Allah da Allah ya sanya a wannan majalisi su ma suna jinka, za su ce amin akan addu'arka. Ballantana kuma yayin da ya zamanto majalisin majalisi ne wanda ake yin sa bayan sallar farilla, domin bayan sallar farilla mala'iku suna nan suna kan dukkan masallata a majalisin nan da suke, suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alayhi. Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka karɓi tubansa. A yanzu ɗin nan da muke cikin wannan majalisi, haka wannan abin yake faruwa, amma matsawar mutum bai cutar da ɗan uwansa ba. Yayin da mutum ya cutar da ɗan uwansa sai su ƙyale shi. Saboda haka a guji cutar da ƴan uwa, a guji cutar da juna, a guji ɓata zama a cikin masallaci, ko da da yin rihi ne wanda zai tayar da wari a cikin masallaci, a guje shi. In cikinka ya murɗa, fita waje, domin daga kayi wannan mala'iku za su dakata. Saboda mala'iku su ma suna cutuwa daga abin da yake cutar da ɗan adam. Sannan kuma yayin da yake a cikin wannan wata yawa yawan zaman mu zai zamanto a cikin wannan a cikin masallatai, to a kiyaye da ladubban masallaci, musamman kuma a cikin waɗannan ladubba gudun cutar ƴan uwanka da faɗace-faɗace da zage-zage da tayar da jijiyar wuya a kan abin da bai kai ya kawo ba, da kuma wato a ɗaukaka murya wadda za ta ɗauke hankalin waɗanda suke cikin ibada, in ma ibadar sauraro, wa in ma ibadar karatu, wa in ma ibadar addu'a, wa in ma ibadar sallah. Yanzu ka duba ka ga yanda masallata yayin da ake sallah an haɗu an yi shiru, musamman sallar da ba a bayyana karatu, an yi shiru, an yi tsit, an nutsu a cikin karatun Alƙur'ani da tasbihi, sai ka ga wani ya sanya wa'azi a cikin ringing tone ɗinsa, ko ya sanya waƙa a cikin ringing tone ɗinsa. Ka duba ka ga yanda wannan yake tasiri a cikin nutsuwar masallata. To haka zalika nan fa idan mutum yana zaune yana karatun Alƙur'ani, ka dame shi da surutu ko ka dame shi da abin da zai ɗauke hankalinsa daga wannan ibadar da yake yi, haka nan za ka shiga cikin waɗanda suke cutar da su. Shi yasa a kula da waɗannan ladubba na masallaci. Sannan kamar yadda muka ce alaƙar wannan majalisi, wannan wata da Alƙur'ani, to a kula da ladabin Alƙur'ani. Yayin da ake cikin wannan wata ana yawan kusantar Alƙur'ani, a sawa'un wajen tafsiri kaga an ɗauki Alƙur'ani ɗin ana dubawa, ko kuma lokacin da ake tilawa yayin da mutum yake zaune a masallaci yana jiran sallah bayan sallah, ko kuma lokacin da ake sallar tarawih da waɗansu suke ɗaukan Alƙur'ani suke riƙewa. Duk wannan yana sa ya wajaba mu san cewar fa Alƙur'ani ɗin nan yana daga cikin abubuwa na alfarmar Allah, yana daga cikin hurumatillah, wanda Allah ya ce zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Wanda duk wannan, Allah ya ce wanda duk ya girmama abubuwan alfarma na Allah, to wannan yana daga cikin yafi alkhairi, wato shine alkhairi a gare shi. Kuma ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wanda duk ya girmama alamomin addinin Allah, wani yana daga cikin tsoron Allah zuci. To Alqur'ani yana daga cikin alamomin addinin Allah, ka girmama shi, kar ka bijirar da shi a inda za a tozarta shi. Ka kula da inda za ka ajiye Alƙur'ani in za ka tashi ko ma in kana karatun nasa. Kar ka ajiye shi a inda wani yayin da yake tafiya hankalinsa bai kai ba ya taka Alƙur'ani. Ka cuci bawan Allah, ka cuci musulmi, ka kai shi cikin hali wanda zai taka Alƙur'ani ya ji wannan masifa da ta same shi ta isa, duk da ba laifinsa ba ne, amma kai ne ka sabbaba wannan. Saboda haka a guji wannan, a guji abin da zai sa a tozarta Alƙur'ani, saboda tozarta Alƙur'ani yana daga cikin wato keta alfarmar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka. To da wannan bayani muke maraba ga majalisi na farko wanda za mu yi na tafsirin Alƙur'ani a cikin a inda muka tsaya a Ramadan da ya wuce, ranar 28 ga Ramadan ɗin bara. Mun tsaya a aya ta 22 a cikin Suratul Zumar, kuma yau insha Allah za mu tashi aya ta 23 a cikin Suratul Zumar. Sai dai kafin mu fara akwai sanarwa na gidajen talabijin da na rediyo da za su rinka saka waɗannan karatuttuka da muke yi a wannan masallaci mai albarka.
da waɗanda suka ɗauki nauyi, Allah ya karɓa daga gare su ya saka musu da alkhairi. Akwai a tashar Facebook da tashar YouTube live wanda za a iya bin karatun live. To wannan masu ɗaukan nauyi, masu hidimar kenan. ‘Yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suke wannan hidima da kuma ‘yan uwa da suke bayar da data wanda ake ta yaɗa karatun a cikinsa, data ba ta yankewa. Sai kuma na biyu, a tashar Sunna TV, shi kuma wani bawan Allah ya ɗauki nauyi, har yanzu ba a tabbatar da lokacin ba ko? Sai kuma Africa TV daga 5 zuwa 6, daga 5 zuwa 6. Sai kuma Africa TV su kuma daga 5 zuwa 5:30 na yamma, su kuma a kamfanin inshorar musulunci ta Nur Takaful su ne suka ɗauki nauyi. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai gidan talabijin ɗin Alwisal, su kuma daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare. Shi kuma cibiyar TM Yola ta ayyukan alkhairi ita ce ta ɗauki wannan nauyi. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kuma Manara TV, a talabijin ɗin Manara, su kuma daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8. Su kuma kamfanin Badawiya na magunguna su suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma shi yake ba mu gas ɗin da ake sanya, ake guda, ake tayar da janareta musamman lokacin sallar tarawih da sallar tahajjud da ake kunna wato air condition. Sannan gidan talabijin ɗin Tambari daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, su kuma ɗan uwa Honorable Abdullahi Mahmud Gaya shine ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma gidan talabijin na Saira, Sairam ne ko Saira Movie? Saira Movie, Saira Movie, na'am. Su kuma daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7. Shi kuma wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma Africa TV Radio, su kuma daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na dare. Su ma a chairman a Badawiya, kamfanin magani na Badawiya Nigeria Limited su suka ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai gidan rediyon Garanti daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na dare. Shi kuma shugaban gidan rediyon, MD na gidan rediyon, Alhaji Hafiz shine ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma dai gidan rediyon Garanti, su kuma daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 3:30, su kuma Ɗanta ta Plastic su ne suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai gidan rediyon Garanti kuma dai daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 5:30 na asuba, su kuma Alhaji Awalu Abdullahi Rano shine ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai gidan rediyon Aminci daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe, Alhaji TM Yola shine ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma dai har wa yau gidan rediyon Aminci, dama suna sawa daga 11 zuwa 12 na dare tun ma kafin Ramadan. Su kuma a kamfanin Gerawa su ne suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai gidan rediyon Legend FM ta Daura, ƙarfe 7:30 zuwa 8:30 na dare, su kuma wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma gidan rediyon Jalla, ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe, shi ma wani bawan Allah shi ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai gidan rediyon Rahama daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana, mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibril Maliya shi ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai gidan rediyon Express, su kuma ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yamma, su kuma kamfanin Azmal Oil and Gas suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kuma gidan rediyon Arewa wanda Silver Rice suka ɗauki nauyi, su ba a lokacin ba a tantance lokacin ba, Da kuma na ƙarshe gidan rediyon DCMS Radio, su ma ba a tantance lokacin ba. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sanya wannan ya zamanto sadaka jariya, kuma Allah ya sanya wannan yaɗa karatu da ake yi ya zamanto alkhairi da albarka ga al'ummar nan tamu, ya zamanto sanadiyar samun saukar rahamar Allah a cikin al'ummar, saboda koyaushe ya zamanto kullum ana jin ayoyin Allah ana karanta su a cikin al'umma. Wannan sanadi ne na saukar rahamar Allah a cikin. Allah ya karɓa mana. Arama, bismillah. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Na'am. Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith. Allah shine ya saukar da mafi kyawun zance. Kitaban, wannan mafi kyawun zance shine littafi, mutashabiha, mai kama da juna, masani, abin biyantawa ko abin maimaita shi, taqsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum, fatu na waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu suna makyarkyata daga gare shi, daga jin karatun, wato daga wannan littafi. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Sannan fatun nasu da zukatansu su nutsu ya zuwa ga su nutsu a cikin ambaton Allah. Zalika, shi wannan littafi ko kuma wannan hali na waɗannan bayin Allah da Allah ya sifanta, hudallah, wannan shine shiryar Allah. Yahdi bihi man yasha, da Allah yake shiryar da wanda ya so da wannan shirya. Wa man yudlilillah, wanda ko duk Allah ya batar, fama lahu min had, babu mai shiryarwa a gare shi. Ayar da ta gabata wadda muka rufe tafsiri da ita a bara ta ƙare da fawailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dalalin mubin. Tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda zukatansu suke ƙeƙasassu daga ambaton Allah. Waɗannan su ne a cikin ɓata mabayyani. To yayin da Allah ya ambace su, sai kuma Allah ya ambaci waɗanda su kuma halinsu bisa akasin waɗancan ne, halin waɗanda zukatansu suke nutsuwa a cikin ambaton Allah. To sai Allah ya buɗe ayar da tanwihi, da kambama sha'anin Alƙur'ani, da ɗaukaka sha'anin Alƙur'ani. Allah yake zantar da yake ba da labarin Alƙur'ani da kansa. Sai ya zamanto shi Alƙur'ani shine yake ba da labarin kansa da kansa. Dama surar ta buɗe ne da kambama sha'anin Alƙur'ani. Tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Saukar da littafi daga Allah ne wanda yake mabuwayi mai hikima. Saboda haka surar ta zo ta bayyana girman Alƙur'ani. Sannan Allah Maɗaukakin sarki nan ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi. Sannan inna anzalna alaykal kitaba bil haqqi. Sannan wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Duk wannan bayani ne da surar ta ƙunsa na kirari da bayyana matsayin Alƙur'ani. Domin a cikin yin haka akwai bishara ga muminai, akwai abin da zai faranta ma muminai rai akan cewa suna kan wannan littafi wanda yake mai irin waɗannan sifofi. Sannan kuma akwai raddi ga waɗanda suke ɗaukan Alƙur'ani akan ba komai ba, suke kamanta Alƙur'ani da tatsuniyoyi da labaru waɗanda suke na mutanen da akan cewa shine Alƙur'ani. To Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa abin da yake ya ƙunshi raddi a gare su da kuma faranta rai ga muminai da kuma tabbatar da gaskiya, tabbatar da haƙiƙa. Allah ya ce Allahu ya buɗe da sifanta kan cewa shi Allah wato wanda yake shine wanda girmansa ba shi da iyaka, shine ya saukar da wannan Alƙur'ani. Allahu nazzala, Allah shine yake sassaukar da ahsanal hadith, mafi kyawun zance. Nan ya sifanta Alƙur'ani da cewa ahsanul hadith. Alhadith ma'anarsa labari. Labari ana cewa zance, amma hakikatan wato labari ne. Allah shine ya saukar da mafi kyawun labari. Alƙur'ani labari ne, saboda an ce ma labari labari saboda abu ne wanda yake faruwa a cikin lokaci sai a ambace shi. To Alƙur'ani labari ne domin ya ƙunshi labarin farkon halitta da ƙarshen halitta, da labarin mutanen farko, da labarin abin da zai zo nan gaba, da labarin mummunan aƙibar waɗanda suka kafirta, da labarin yadda Allah ya tsirar da waɗanda suka yi imani da annabawa, da labarin masu matsayi a wurin Allah, da labarin kuma wulaƙantattun bayi waɗanda yake suka kafirce ma Allah. Duk waɗannan labarurruka suna cikin Alƙur'ani. Saboda haka kuma labari ne wanda mafi kyawun labari, domin labari ne na wanda yake shine mai cikakken sani da abin da ya faru. Duk abin da ya faru a bisa ji da ganin Allah ne. Wanda yake ko wani Allah sai dai ya kintata ko ya yi shaci faɗi ko kuma ya faɗi abin da yake ba shi da wani shaida ta ilimi akan afkuwarsa, kamar yadda ilimin tarihi yake. Ilimin tarihi babu wani shaida ta ilimi akan haƙiƙanin abin da ya faru, sai dai tafsirai daban-daban. Shi yasa za ka ga malaman tarihi suna sassaɓawa wajen tafsirin abubuwan da aka haƙo aka gani na abubuwan da suka gabata. Wajen fassarar sai su sassaɓa, amma labarin Allah kuwa ɗaya ne, domin shi ne wanda yake dukkan abin da ya faru a bisa saninsa ne da jinsa da ganinsa. Kamar yadda Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu wanda zai baka labari irin wanda yake mai cikakken sani. To sannan kuma akwai umarni da hani. To umarni da hani ba labari ba ne, amma Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin umarnin Allah da hanin Allah a cikin Alƙur'ani. Saboda haka a nan wajen Alƙur'ani labari ne mafi kyau, sawa'un a cikin abin da ya ba da labarinsa ko a cikin umarninsa da haninsa. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya ce ne a cikin suratu Yusuf, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, muna baka kissoshi waɗanda suke su ne mafi kyawun kissoshi da abin da muke wahayinsa zuwa gare ka na wannan Alƙur'ani. To Alƙur'ani shine mafi kyawun zance, domin dukkan abin da ke cikinsa na ma'anoni, wato ma'ana ne waɗanda suke ingantacciya, ma'ana ce wadda ta ƙunshi hikima, ma'ana ce wadda ta ƙunshi wato shiriya, ma'ana ce wadda ta ƙunshi bayanin gaskiya, ma'ana ce wadda ta ƙunshi ɗauko wato kawar da mutane daga halaka ya zuwa ga tsira. Sannan a cikin lafuzzansa ma shine mafi kyawun zance, ya taƙaita a waje wanda yake taƙaitarwar ita tafi, ya maimaita a wajen da maimaitawar ita ce tafi. Yanda sau da yawa mutane suna ganin aibi wajen maimaitawar zance, amma banda idan maimaitawar nan ta zo a cikin Alƙur'ani.
Ka duba ka ga a cikin Alƙur'ani yanda Allah ya ta maimaita fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziba. Kowace ni'ima Allah zai faɗa ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziba. Kai ka ce godiya, wato wa'azin da ake yi akan butulcin akan wannan ni'imar daban ne da wa'azin da aka yi akan butulce ma waccan ni'ima. Saboda kowace in aka maimaita sai ka ji ana daɗa ƙwanƙwasar zuciyarka ne, wanda kuma ni'imar Allah za ka butulce ba. Sai ka ga ga wanda yake da imani sai ya risina, wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu wa lakal hamd. Babu wata ni'ima taka da muke butulcewa ya Allah, kuma dukkan yabo ya tabbata a gare ka. Wanda kuma yake bai yi imani ba sai a rinka ƙwanƙwasar zuciyarsa, ya rinka jin damuwa, ya rinka jin kunci, yanzu ashe yanzu haka wannan ni'imar take, ya ake na butulce. Idan bai zo ya yi imani ba, haka wannan abin zai ta damunsa, ya zamanto cikin takura da kunci har sai ya yi imani. Haka zalika ka duba cikin suratul mursalat, wailun yawma idhin lil mukazzibin alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin wailun yawma idhin lil mukazzibin alam nakhluqukum min ma'in ma'in. Shi ma aka ce wailun yawma idhin lil mukazzibin. Kai har ma da aka zo aka ambaci innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, aka ce kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Ka gani ni'ima ake faɗa, yayin da aka ce kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, aka sake maimaitawa wailun yawma idhin lil mukazzibin. Wato wannan ya dace kuma yayin da ake faɗan ni'imar waɗannan, to waɗanda kuma suka ƙaryata tsananin azaba ya tabbata a gare su. To wannan duk yana daga cikin sifar ahsanul hadith, wanda yake ya isa matuƙa wajen balaga da kwarjini da gwaɓi. Sannan wannan sifa ta farko kenan, cewa shi alƙur'ani shine ahsanul hadith. An sifanta alƙur'ani da cewa zance ne, labari ne a wuri da yawa. Fala'allaka bakhi'un nafsaka in lam fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun fawailu fadharni wa man yukadhibu bi hadha alhadith afa min hadha alhadith antum afa min hadha alhadith antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun afa bi hadha alhadith antum ta'jabun. Da wannan zancen ne kuke mamaki. To wannan dukkaninsu an sifanta alƙur'ani da cewa zance ne, saboda zance ne na Allah, labari ne daga Allah jalla wa'ala. To sannan Allah ta'ala ya sifanta sifa ta biyu, kitaban, littafi ne. Wato ma'ana alƙur'ani abin a killace shi ne a cikin littafi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz fi kitabi wa innahu fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Wato alqur'ani a cikin littafi wanda yake tsararre. Wato a cikin wannan ya nuna kan cewa alqur'ani ɗin nan littafi ne. Saboda haka waɗanda aka saukar musu da shi sun zamanto ahlul kitab, ma'abuta littafi, masu ilimi, masu karatu. Kuma a cikin wannan akwai zaburar da al'umma kan a rubuce alqur'ani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kutabul wahyi, marubuta alqur'ani, da Zaid ibn Thabit da Muawiya ibn Abi Sufyan da Salim Maula Abi Hudhaifa suna daga cikin kutabul wahyi. Idan aka saukan masa da aya sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku sanya ta a cikin surar da ake ambatan kaza da kaza. Saboda haka aka sanya alqur'ani a rubuce kuma aka ji shi a karance, sai dai ba a tattara shi ba a matsayin mushaf. An rubuta shi amma ba a tattara shi ba a matsayin littafi killatacce sai a zamanin Sayyidina Abubakar, wanda da ishara daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, dan kar a rasa alqur'ani. Ya zamanto ijma'i na sahabbai, ba wanda ya saba, ba wanda ya inkari. Aka rubuce alqur'anin nan a zamanin Sayyidina Abubakar, kuma kofi din ya kasance a wajen Aisha radiyallahu anha. A lokacin Sayyidina Uthman, a lokacin Sayyidina Uthman ya tura aka karɓo shi, ya sami kutabul wahayi lokacin da ya zamanto an yi sassaɓani a wajen tilawar alƙur'ani saboda sababbin musulunci da suka shigo, aka samu aka rubuta Al-Mushaf al-Uthmani, wanda aka yi kwafi guda takwas, aka tura shi zuwa ga sassa na al'ummar musulmi, wanda har yanzu akwai hoton kwafi ɗin wanda yake an samu wanda yake a library ta Armenia ko Azerbaijan, ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe guda biyu, wanda har yanzu akwai nusa wadda yake killatacca wadda aka ajiye ta. Saboda haka Alƙur'ani ya zamanto littafi ne rubutacce, kuma sai ga shi har yanzu haka muke da shi a rubuce. Bal sanadiyar wannan ilimi aka musulmi suka assasa, wanda ake ce masa ilmin rasm, ilimi na rubutun Alƙur'ani, ilimi na rubutun Alƙur'ani, wanda an yi rubuce-rubuce, a waɗanda duk suke karanta fannin ulumil Qur'an sun san ƙasidar da aka rubuta a ilmin rasm, wanda yake faɗan irin ƙa'idar yadda ake rubuta Alƙur'ani bisa wannan sifa da Allah ya faɗa ta Alƙur'ani a cikin wannan aya. Na biyu kuma, na uku, sifa ta uku, Allah ya ce mutashabiha, mai kama da juna. Alƙur'ani yana da kama da juna, ma'ana wato a wajen gaskiyar da yake faɗa da bayani da yake yi da kuma gwaninta ta zance, wato a ma'anoninsa da lafuzzansa suna kama da juna. A wurin da ake tsawaita jawabi, irin yadda ake, wato kamar ayoyin Makka sun sifantu da gajarta, ayoyin Madina sun sifantu da tsawo, amma kuma duk sun yi kama da juna a wajen sun ƙunshi ma'anoni waɗanda suke maɗaukaka, kuma sun ɗauki wato daɗin zance da fasaha da balaga irin yadda kowace ta dace da maƙami. Domin ita balaga, wato ka faɗi magana mai isa matuƙa, shine ka faɗi magana wadda take a kan kanta tana da fasaha, sannan kuma ta dace da halin lokacin. Akwai halin da ake buƙatar gajar taƙaitawa, akwai halin da ake buƙatar tsawaita zance, akwai halin da ake buƙatar a ɓoye wani abu, akwai halin da ake buƙatar a bayyana shi. To a kowanne ya zamanto abin da aka yi a nan wajen shine ya dace da wannan hali, shi ake kira balaga. To saboda haka Alƙur'ani ya sifantu da wannan sifa, shi yasa ya zamanto shi mutashabih ne, mai kama da juna ne. Ba za ka zo kana karanta sura madaniya ka ce kai, ayoyin sun yi tsawo, wallahi ta ginshe ni, bari na sauri in je sura makkiya mai ƙanana ƙananan ayoyi. Daɗin da kake ji a cikinta, sai ka ji shi kuma yayin da kuma ka shiga ta sura makkiya, sai ka ji wani irin daɗi na daban, ka ce ina ma tuntuna a can kake. Ba za ka taɓa jin bambanci, ka taɓa jin kan cewa wannan ta zamanto tasirinta daban yake a cikin zuciyarka bisa tasirin waccan, mai kama da juna ne. Wannan yana daga cikin mu'jizar Alƙur'ani. Kuma sannan ya faɗi sifa ta ƙarshe, sifa ta huɗu, wato mathani, wato abin maimaita shi. Domin almathani jam'i ne na tathniya, ko jam'i ne na musanna, dukkaninsa ma'anan abu wanda yake biyu biyu. To in aka ce abu biyu ne, to shi abu ne wanda ake maimaita shi, domin lamba ta biyu ita ce mataki na farko na maimaita abu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce thumma rji'il basara karratayn, sannan ka mayar da kallonka wata marra wajen, wato bayan ka kalli sama, sake kallon sama karo na biyu. Kaga sai aka yi amfani da karrataini, wato karo na biyu. To duk abin da aka maimaita shi, to asalinsa abu ne wanda yake abin biyantawa, an yi shi an sake yin sa. To Alƙur'ani haka yake, abin biyantawa ne, ma'ana ana ma'anoninsa wato nau'i biyu ne. In aka faɗi wato sifar lada, sai a faɗi sifar laifi. In aka faɗi kyakkyawan alkawari na Allah na ni'ima, sai kuma a faɗi narkon Allah da ban tsoronsa na uquba. In aka faɗi halin 'yan aljanna, sai a faɗi halin 'yan wuta. In aka faɗi halin bayin Allah salihai, sai a faɗi halin azzalumai da fasikai. To haka Alƙur'ani yake biyu. To sannan kuma abin maimaitawa ne, a karanta shi a sake karanta shi, kamar yadda Sayyidina Ali Ya ambata a cikin hadisin Tirmidhi, wala yakhluqu ala kathrati rad. Alqur'ani baya dakushewa a bisa yawan maimaitawa. Wani littafi ne zaka samu mutum ya sauke shi da safe da rana, sannan da daddare ma ya sake yin sauka, kamar yadda Imamu Shafi'i yake yi? Kuma jama'a, kar ku ɗauka fa Imamu Shafi'i a wannan sai su Imamu Shafi'i. Har yanzu akwai alarammomi wanda suke haka. Har yanzu akwai alarammomi wanda suke karatun Alkur'ani haka. Akwai wani saurayi, bana mantawa, lokacin muna samari, wanda yake yin shafa'i da wuturi da Alkur'ani. A shafa'i ya yi izifi 20 a raka'a farko, raka'a ta biyu izifi 20, a wuturi raka'a ta uku ya izifi 20 ya sauka. Akwai su. To wanda zai rinka yin haka kullum, wani littafi ne zai sa ka yi haka? Akwai novel da za ka yi masa haka? Akwai littafin chemistry ko na physics ko na biology ko wani littafi na Shakespeare ko wani diwani na Turawa ko diwani ma na Larabawa wanda za ka yi masa haka? Babu. Sai Alƙur'ani shine masani, abin maimaitawa. Ba yadda za a yi Alƙur'ani ya bishe ka. Bal yayin da ma kake ka saba da karatunsa, lokacin nan kake son ka rinka yawan karatun nasa. Yayin da ka guje shi, shine zaka je maka nauyi, amma daga ka dawo masa sai ka ji ya sake dawo maka mai sauƙi, ya dawo masani. To sannan sifa ta biyar, taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Halin su shine fatun waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu suna makyarkyata, wato jikinsu yana karkarwa, tsikar jikinsu na tashi daga abin da ke cikin Alkur'ani. Wannan in ma wato ko ta fuskar gwaɓin magana, ka ji maganar cewar gaskiya ce ake faɗa, sai wannan ya yi tasiri a cikin jikinka, har ka ga jikinka yana motsi yana karkarwa saboda tsorata da razana ko kuma tasirantuwa da wannan gaskiyar da jalala da ke cikin Alkur'ani, ko kuma saboda narko da yake yi, ban tsoro da tahdidi da wato ban tsoro da yake yi, sai ya sanya ka ka tsorata ka razana. Hakim wannan ga waɗanda suke musulmi da waɗanda suke ma ba musulmi ba. Waɗanda suke musulmi, shi wannan sananne ne, Allah ya bayyana sifarsu kamar yadda ya bayyana a nan. To hatta waɗanda ba musulmi ba suna ta wato Alƙur'ani ya nemi musu wannan kurjinin, yana bugun zuciyarsu da wannan jalalar tasa, wanda yake sai ya zamanto shine mabuɗin shigarsu cikin addinin musulunci, kamar yadda ya faru da Hakim ibn Hizam lokacin da aka zo da shi Madina a cikin ribatattun yaƙi na yaƙin Badar. Sai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallan magariba, yana karanta wa tur wa kitabin mastur. Sai ya ji ya kai inda yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yu'minun bal la yuqinun. Yace Allah da yake cewa shin an halicce su ne ba daga wani abu ba, ko ko su ne suka halitta, ko ko su ne suka halicci sama da ƙasa, bar ba sa sakankancewa. Yace kada qalbi an yatir, zuciyata kamar ta tashi. Yace shine farkon shigar imani cikin zuciyata. Wannan ya ja shi zuwa ga addinin musulunci. Shi yasa hatta kafirai ma waɗansu kuma in suka ji raunin sai ya bugi zuciyarsu, kamar yadda ya faru da Utbah bin Rabi'a, da ya je ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan bijiran maka da abubuwa guda uku. In mulki kake so mu mai da kai sarki, in kuɗi kake so mu tattara maka kuɗi ka fi kowa kuɗi, in kuma wannan abin da yake samun ka cuta ce ta taɓin hankali mu saman maka magani. Yace ka gama? Yace eh. Sai ya buɗe masa suratu Hamim Fussilat har sai da ya kai fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Sai ya sa hannunsa ya toshe bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce na haɗa ka da Allah, na haɗa ka da zumunci, kai shiru, saboda yanda Alƙur'ani ya buge shi. To saboda haka wannan sifa ce. To waɗanda suka yi imani su kuma haka zuciyarsu sai ta tsorata, Suna makyarkyata, sannan kuma da fatun nasu da zukatan nasu sai su nutsu a cikin ambaton Allah. Yayin da kuma suka karanta abubuwa Alƙur'anin dai, yayin da suka tsorata suka razana, kuma idan abun faranta rai ya zo musu na kyakkyawan wa'adin Allah jalla wa'ala, sai ka ga kuma wannan makyarkyatar da suke, sai ga sun nutsu, saboda sun ji bishara, sun ji abin da zai faranta musu rai. Ambaton Allah ya sanya musu sun samu nutsuwa, wato sai zukatan su nutsu a cikin ambaton Allah wanda shine ahsanu dhikr. To Alƙur'ani da yake sanya makyarkyata kuma shine yake sanya farin ciki da bishara. Sai ka ga abin da za ka ji wani lokaci ya sanya ka ka fashe da kuka, wani lokaci kuma aka karanta ka sai ka ji kamar ka tashi sama dan farin ciki da murna da jin wani irin hali na tasiri, na tasirantuwa da abin da zai faranta maka rai a cikin zancen Allah. To Allah ya ce wannan Alƙur'ani shine shiriyar Allah, ita ce shiriyar Allah wanda Allah yake shiryar da wanda ya so da shi. Waɗansu ma'ana ta biyu ta zalika ɗinnan, ai wannan hali na waɗanda suke jin tsoron Ubangijinsu in aka karanta musu Alƙur'ani, to shine shiryar Allah, wato shine halin da waɗanda Allah ya shiryar da su, wato ba halin waɗanda shaiɗan yayi tasiri a kansu ba, wanda idan sun ji maganganu ko kuma sun ji abin da zai tasiri a gare su, sai hankalinsu ya gushe, su rinka iface-iface suna cewa wai sun samu shauki. To wannan ba shine ainihin halin shiryar Allah ba, ba kuma shine tasirin ambaton Allah ba. Tasirin ambaton Allah na hakika shine wanda aka ambata a nan, ba waɗanda suke da'awar kan cewar suna samun hali wanda yake hali ba irin na sahabbai ba. Kaga mutum suna burgima wai da da'awar kan cewa sun tasirantu da ambaton Allah, ko kuma suna a hankalinsu ya gushe, suna hali na kamar waɗanda suka samu tasirin aljanu, irin waɗanda suka hau bori. Wannan ba shine shiriyar Allah ba. Shiriyar Allah ita ce wannan hali. Kuma a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani mun gani a yanda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa: innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. To Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had, wanda duk Allah ya ɓatar da shi babu mai shiriya a gare shi. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi, za mu maimaita abin da yake da alaƙa da wannan aya na waɗanda suke ganin kan cewar wannan aya wai madogararsu ce akan raddin hadisin manzon Allah, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarya suke da wannan da'awa tasu. Alƙur'ani yana gefe, su kuma suna wani gefe daban. Allah ya kasance, Allah kar ya raba mu da Alƙur'ani. Allah ya kasance ya haɗa mu da shi har zuwa lokacin da zamu shiga aljanna da ceton Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ba mu dacewa da alkhairanka a wannan wata. Allah, ka samu dace da yardarka. Allah, ka sanya mu cikin waɗanda suke azumi, suke tsayuwar daren Ramadan imanan wa ihtisaba. Allah, ka ji kan magabatanmu. Allah, ka yi musu rahama. Allah, ka sanya ni'ima a cikin kaburburansu. Allah, mu kuma ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah, marasa lafiyar mu, Allah, ka ba su lafiya. Allah, ƴan uwanmu waɗanda suke nema, suke mana wasici da yi musu addu'a, Allah, ka biya musu bukatunsu. Allah, ka ba su kariya da kariyarka. Allah, ka taimake su da taimakonka. Allah, ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. Allah, ka amintar da mu daga dukkan sharri. Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, ka ije mana sharrin abokan gabanmu. Allah, abokan gaban addininmu, waɗa Allah, magautan wannan addini namu, Waɗanda suke neman kawo mamaya akan wannan ƙasa tamu, muna roƙonka ya Allah ka ije mana sharrin su. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka ba mu aminci da amincinka. Allah, muna roƙonka ka saukar da arziki da wadata a wannan ƙasa tamu. Allah ka shirye shugabanninmu ya zuwa ga abin da zai kawo ci gaban wannan ƙasa da zaman lafiya. Allah ka ba mu shugabanni nagari a wannan ƙasa tamu a dukkan matakan mulki. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.